إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna na yanzu cikin suratul Baqara, kuma a jiya mun tsaya kan aya ta 93. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 94. Injiniya Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
To idan mun tuna a baya kaɗan, mun wuce inda Yahudawa suke da'awar cewa su wuta ba za ta shafe su ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Suna nufin wai kwana 40, wanda shine iya lokacin da kakanninsu suka yi bautar ɗan maraƙi. Don haka suna ganin cewa lahira tasu ce, aljanna tasu ce. Ina wata fahimta. To domin bayan musu da raddi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce, qul in kana lakumud darul akhiratu inda Allahi khalisatan kama tazumun. Wato idan ka gaya musu, idan ranar lahira, wato ma'ana aljanna a wurin Allah ta kasance keɓantacciya ce gare ku min dunin nasi, koma bayan sauran mutane gaba ɗaya kamar yadda kuke riyawa, fatamannawul mauta, to ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqina, in kun kasance ko masu gaskiya ne, fi za'amikum annaha lakum, cewa aljanna ta ku ce. Wa man kanat lahu yu'athiruha, duk wanda yake aljanna ta su ce, ai kaga kamata yayi ya fifita mutuwa akan rayuwa, domin rayuwa komai daɗinta in ka gwada ta da aljanna ai wahala ce. In mutum ya tabbatar aljanna zai shiga da zarar ya mutu, to menene nashi na zama a duniya ya bata lokaci? Wal muwassilu ilaiha al maut fatamannahu, ya ce abin da yake kaiwa ga lahira shine mutuwa. To in har kun tabbata lahira ta ku ce, to ku yi burin mutuwa mana domin ku tafi kawai ku je ku huta, ku abin nan, ku more abin ku. Allah maɗaukaki ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, amma ba za su yi burin mutuwa ba har abada saboda abin da hannayensu suka gabatar, min kufrihim bin nabi, wanda ya hada da kafircewar da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallama, almustalzim likadhibihim, wanda yake tabbatar da ƙaryarsu. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne ga zalumai, wato kafirai, yana sane da ƙudure-ƙudurensu, yana sane da ayyukansu, fa yujazihim, don haka zai musu sakamako a kai.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wala tajidannahum, Ubangiji ya ce kuma zaka same su, wato su Yahudawa. Wannan magana ya ce imma khitabul linnabi sallallahu alaihi wasallam aw li kulli qari'in salihin lil fahm, imma dai ana fuskantar da magana ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ga dukkan wani mai karatu wanda yake yana iya fahimtar abin da yake faɗi. To ko kuma mu ce duka biyun, a zamanin da aya ta sauka magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma magana ga muminai tun daga sahabbai hakan dukkan wanda zai zo mumini har zuwa bayan alkiyama, har zuwa tashin duniya.
Ubangiji ya ce lallai tabbas ko kuma wallahi, domin wannan lami ta rantsuwa ce, rantsuwa ga Allah, za ka same su, su Yahudawa, أحرص الناس, su ne mafi kwaɗayin mutane, على حياة, a bisa rayuwa, ko da wace iri ce kuwa. Ya ce to wannan ma ya fi isa matuƙa akan abin da ya faɗi baya dangane da su da ya ce ولن يتمنوه أبدا, ba za su yi burin mutuwa ba har abada. وأحرص من الذين أشركوا, kuma har yau su Yahudawa sun ma fi mushrikai tsananin kwaɗayin rayuwa. المنكرين للبعث, wanda suke wato suna musun tashi bayan mutuwa. لعلمهم بأن مصيرهم إلى النار. Me yasa Yahudawa suka fi kowa son rayuwa? Me yasa suke makalewa rayuwa, ba sa so su rabu da ita? Domin sun san idan sun mutu makomarsu wuta ne. Su ko mushrikai, abin da ya sa ainihin wato Yahudawa suka fi su kwaɗayin rayuwa, saboda su mushrikai ba su ma san abin da, ba su ma yadda da mutuwa ɗin ba, ballantana su san akwai wani abu wanda yake jiran su bayan sun mutu. يود أحدهم, ya ce ɗayansu duk yana fatar, yana buri, لو يعمر 1000 سنة, da a ce za a raya shi tsawon shekara 1000. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. Ubangiji maɗaukaki ya ce a rayar da shi wannan tsawon shekaru ɗin, ko da ya kai 1000 ɗin, wannan ba zai nesanta shi daga wuta ba. أي يتمنى الحياة وطولها, wato Bayahude yana gurin rayuwa, yana gurin tsawon rayuwa, amma duk da haka wannan ɗin ko da ya samu ba zai nesanta shi da azabar Allah ba. والله بصير بما يعملون. Allah masani ne, Allah yana ganin abin da suke aikatawa. ومما يزيد على قطع إيمان اليهود, ya ce yana daga cikin abin da yake ƙara wato yanke imanin Yahudawa, ما يحملهم عليه الحسد والحقد, abin da hassada take sa su, من اختلاق قصص واهية, na ƙirƙiro wato ƙissoshi wanda suke marasa inganci, ليصدوا بها سفهاء الناس عن الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم, domin su hana wawayen mabiyansu gabarin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato yana daga cikin hanyar Yahudawa ta hana mutane shiga addinin Musulunci, ƙagar ƙarerai iri-iri, domin su yi amfani da wannan ƙarerai wato su kore mutane gabarin shiga addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. ومن مثل تلك القصص, ya ce daga cikin irin wannan kissoshi nasu na ƙarya, وقد عرفوا جبريل هو ملك الوحي بين الله وبين رسله, alhalin sun san Jibrilu, wato mala'ika Jibrilu alaihi salam, shine mala'ikan wahayi tsakanin Allah da kuma tsakanin manzanninsa na mutane. وميكائيل موكل بالخصب والسلم, shi kuma mala'ika Mika'il sun san cewa an wakilta shi da amfani na damuna da kuma zaman lafiya. فقالوا, to sai suka kitsa wasu kissoshi dangane da waɗannan mala'iku guda biyu. Suka ce Jibrilu عدونا يأتي بالعذاب. Suka ce ai Jibrilu abokin gabanmu ne, shi yana zuwa da azaba ne. Sun san cewa yana zuwa da wahayi ne zuwa ga annabawa, kuma sun san cewa ba kan annabi mu farau ba, Annabi Musa ma shi ya kawo wahayi da annabawa duk da suka gabata. To amma kasancewar yana kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayin da yake tona asirinsu, to sai suka mai da shi kuma abokin gaba. Suka ce Jibrilu عدونا, Jibrilu abokin gabanmu ne, يأتي بالعذاب, yana zuwa da azaba, ويطلع محمدا على سرنا. To kaji dalilin na gaskiya, yana tsinkayar da Muhammad akan sirrinmu. وهو صاحب عذاب وخسف وشدة. Suka ce don haka shi Jibrilu mala'ikan azaba ne da kuma rubce ƙasa da juye ta da kuma tsanance-tsanance iri-iri. ولو كان ميكائيل يأتي محمدا لآمنا به. Suka ce inda ɗaya mala'ikan ne Mika'ilu, da shi ne yake zuwa wajen Muhammadu da wahayi, da sai mu imani da Muhammad. لأنه يأتي بالخصب والسلم, domin shi yana zuwa da amfani irin na damuna, wato albarka da kuma zaman lafiya. Ya ce to wannan girman kai ne kurin gabarin gaskiya ya sa su suke wannan lalube-lalube na ƙissoshin ƙarya domin su yaɗa su a tsakanin jahilai, domin su shiga tsakaninsu da karɓar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ce والتكبر عن الحق يستدعي اختلاق المعاذير. Girman kai ga barin karɓar gaskiya yana kai mutum ga ƙirƙiro uzuri iri-iri, yau yayi wannan, yau ya ce wannan. ويؤدي إلى الطعن في من لا يجوز الطعن فيه, Kuma yana kaiwa ga suka cikin wanda bai kamata, bai halatta a suka a cikinsa ba, kamar yadda suka soki mala'ika Jibrilu. Fal yahudu tsanu fi Jibrila, ya ce to Yahudawa sun yi suka dangane da mala'ika Jibril, li'annahu nazzala alwahaya ala Muhammadin, domin ya saukar da wahayi ga Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi annahu rasulul azab, suka soke shi da cewa wai shi manzan azaba ne. Yuriduna adama ittiba'in nabi, amma abin da suke nufi hakika su ba sa son bin annabi ne kawai. To sai suka fake suka kawo wannan a matsayin uzuri, suka ce ba za mu bi shi ba domin mala'ikan da yake zuwa wajensa abokin gabanmu ne, mala'ikan azaba ne da tsanani. Inda ɗaya mala'ikan ne Mika'ilu, wanda mala'ikan albarkar ne da kuma zaman lafiya, inda shi ne da sai mu bi annabi. Li'anna wahayahu yatihi bi Jibril, wai ba su bi annabi ba saboda wahayinsa yana zuwa masa ta hanyar Jibrilu. To sai Allah maɗaukaki ya maida musu da martani. Qul, ya ce ka ce musu ya Muhammad, man kana aduwwan li Jibrila, wanda ya kasance abokin gaba ne na Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. To ku sani cewa shi Jibrilu ya saukar da Alqur'ani ne a bisa zuciyarka da umarnin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi Alqur'anin da Jibrilu ya saukar ɗin nan akan zuciyarka yana mai gaskatawa da abin da ya gabace shi min alkutub, na littattafai, allati nazzalaha huwa ala rusul qablaka, wanda shi din dai Jibrilu shine ya saukar da wancan littattafai akan annabawa gabaninka. Wa hudan, kuma shi wannan littafi shiriya ne min ad-dalala, wato daga bata. Wa bushran, kuma har yau albishir ne da aljanna, lil mu'minina, ga wanda suka yi imani. Wa azaban wa shiddatan alal kafirina, amma kuma azaba ce da tsanani akan wanda suke sun kafirta. Wa man ada man amila amalan bi idhnillah, ya ce to duk wanda ya gaba da wanda yayi aiki da izinin Allah, kamar wanda ya gaba da Jibrilu wanda ya kawo wahayi da izinin Allah, fa huwa fil haqiqati aduwwun lillahi, to ya zama haƙiƙa Allah yake gaba da shi, ba wannan wanda ya aiki da izinin Allah din ba. Don haka ne Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance, oh, baka ja shi ba ko?
كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah maɗaukaki ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya zama maƙiyi ne ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibrila, da kuma Jibrilu, wa Mikala, da kuma Mika'ilu, ya ce fa inna Allah, to lallai tabbas Allah aduwwun lil kafirina, mai gaba ne da dukkanin kafirai. Wato domin wanda da ya gaba da Allah, ya gaba da mala'ikunsa da manzanninsa, ya gaba kuma musamman da Jibril da Mika'il wanda su ne shugabannin mala'iku ɗin, to babu shakka ba da su yake gaba ba, da Allah yake gaba, domin su bayan Allah ne masu wa Allah biyayya, kuma duk abin da suka yi in yana ganin laifi suka yi masa, to da umarnin Allah suka yi. Wa mimma yaktaliquna min al-akadhib lidhalika, ya ce har yau daga cikin abin da Yahudawa suke kirkira na ƙaryace-ƙaryace, lidhalika, saboda wannan manufa ta su ta hana mutane shiga addinin musulunci, za'amuhum anna Muhammadan, riyawa da suke cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma unzila alaihi ayatun na'rifuhu biha, suka ce ba a saukan masa da wata aya ba wacce za mu gane shi da ita cewa shi manzo ne, fanattabi'uhu, balle a ce mu bi shi. Faqala Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce takziban lahum, domin ƙaryata su akan wannan magana, ya ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, kuma lallai mun saukar maka da ayoyi wanda suke mabayyana, ai wadihatin, ayoyi wanda suke tantarwai mabayyana, kowa yana iya gane su. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, kuma babu mai kafircewa da waɗannan ayoyi sai fasikai, wato sai su Yahudawa. Wa yadkhulu fi zalika kullu fasiqin maslahum, ya ce ba kuma Yahuda kadai ba, duk ma wanda ya aikata aiki irin nasu shi ma ya shiga wannan.
Wa kana min adatil yahudil qadima, ya ce daga cikin al'adar wato Yahudawa wanda take tsohuwa al'ada ce a tare da su, nabdhu uhudihim, jefar da alƙawuransu, ko da yaushe aka yi alƙawari da su sai sun warware. Wa adamul imani bir rusul, da kuma rashin imaninsu da manzanni. Wa tarkul amali bima anzalallahu alaihim fi kitabihim, da kuma barin aiki da abin da Allah ya saukar musu cikin littattafansu. Wattiba'i hawaihim, da kuma bin son zukatansu. Wata khaliqi qasasin wahiyatin, da kuma ƙago ƙissoshi na ƙarya marasa inganci, liya adudu biha ahwa'ahum, domin su ƙarfafi soye-soyen zukatansu da su. Wa yastakhifuna biha uqula sufahaihim, kuma su raina hankalin mabiyansu da su, wato su ja su zuwa ga bata. Faqala ta'ala bayanan lidhalika, to sai Allah maɗaukaki ya ce domin bayani ga waɗannan miyagun al'adu na Yahudawa. Watan bihan li hadhihi al-ummati ala alla yaqtadu bihim, kuma domin faɗakarwa ga wannan al'umma cewa kada ta yi koyi da su fi dalalihim, a cikin batansu. Allah maɗaukaki ya ce:
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدقا لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah madaukake ce: awa kullama ahadu ahadan, yanzu koyaushe suka yi alkawari da Allah, suka kulla wani alkawari da shi, alal imani bin nabi in kharaja, cewa za su yi imani da annabi idan ya bayyana, aw ahadun nabiya, ko kuma ana nufin ko da yaushe suka yi alkawari da annabi, Allah yu'aminu alaihi mushrikina, cewa ba za su taimaki mushrikai a kansa ba, nabazahu fariqun minhum, sai a samu wasu daga cikinsu sun jefar da wannan alkawarin. Bal aktharuhum la yu'minun. Ubangiji ya ce kai dai kawai mafi yawan su ba sa yin imani. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da manzo ya zo musu daga wurin Allah, shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su na at-taura, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, sai wasu daga cikin waɗanda aka baiwa littafi suka jefar da littafin Allah, wato at-taura, wara zuhurihim, a bayan bayansu, ai lam ya'malu biha, wato ma'ana ba su yi aiki da wannan littafi ba, ba su yi aiki da abin da yake cikinsa ba na imani da manzanni da wani wannan na hukunce-hukunce. Sun jefar da littafin ka annahum la ya'lamuna ma fiha, kai ka ce ba san abin da yake cikin littafin ba, min annahu nabiyyun haq, cewa Muhammad annabi ne na gaskiya, aw annaha kitabullah, ko kuma ba san cewa wannan littafi na Allah ne ba. Wato at-taura tana cike da bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin da annabi ya bayyana suka duba suka ga lallai shine ake bayani a cikin wannan littafi, sai suka jefar da littafin a bayan bayan su. Kai ka ce ma ba san cewa littafin littafin Allah ba ne, ko kuma kamar ba san littafin ya ƙunshi bayanin wannan annabi wanda suke kibinsa kawai haka nan da gangan don girman kai, don hasada. Wattaba
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين.
Tawa wato shaidanu a nan ana nufin malaman Yahudawa, wato Yahudawa suka bi abin da malamansu suke karantawa ala mulki Sulaimana, wato a zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salam, min sihiri, na tsafi da sihiri, wa annahu unzila alaihi sihir, kuma suna cewa wai shi Sulaimanu alaihi salam an saukan masa da tsafi ne, wa bihi malakan nasa wal jinna, suka ce kuma wai Wannan babban mulki da Allah ya bashi, wanda Allah ya haɗa masa mulkin mutane da aljanu har da tsuntsaye da sauran halittu, suka ce wai da wannan tsafin ne ya samu wannan mulkin. Wa yastakhifuna bidhalika sufaha'ahum, kuma suna amfani da wannan ƙarya da suka kira dangane da annabin Allah Sulaiman, suna janye hankalin wawayensu, suna raba su da shiriya, suna jefa su a cikin bata. Fayattabi'unahum fi tarkil amali bit taura, sai mabiyansu su biye musu wajen su ma su bar aiki da attaura, wattiba'i ahwa'ihim, su koma suna bin soye-soyen zukatan malaman nasu, waɗanda ana Allah ya kira su da cewa shaidanu. Fakazzaba Allahu nisbata sihir ila Sulaiman, to sai Allah maɗaukaki ya ƙaryata danganta tsafi zuwa ga annabinsa Sulaiman. Wa bayyana hukuma istimali sihir, kuma Ubangiji ya bayyana hukuncin amfani da tsafi da kuma yin tsafi. Faƙala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma kafara Sulaimanu, ai lam ya'mal sihra li'annahu kufrun. Wato Ubangiji ya ce Sulaimanu bai yi kafirci ba, ma'ana bai aikata abin da yake kafirci ba ne, wanda yake nufin bai yi tsafi ba. Sun dangana masa tsafi, Allah ya ce bai yi tsafi ba, bai yi kafirci ba, domin tsafi kafirci ne. Walakin na shayatin kafaru, amma su waye suka yi kafirci, su waye suka yi tsafi? Ubangiji ya ce a'a, shaidanu su ne suka yi kafirci, ai ahbarul yahud, wato malaman Yahudawa. Humul ladina kafaru bil ibtira'i ala Allahi al-kadhib, su ne suka yi kafirci saboda sun dangana ƙarya zuwa ga Allah maɗaukaki, wa nisbatihi li Sulaimana, kuma saboda sun danganta tsafi ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Yu'allimuna an-nasa sihir, kuma har yau su malaman Yahudawa ɗin nan suna koya wa mutane tsafi, suna sanar da su tsafi. Aw yansubunahu aidan ila malakaini bi Babila wa Haruta. Wato ya ce kuma, wato Ubangiji subhanahu wataala ya kore abin da suka dangantawa mala'iku guda biyu a birnin Babila, cewa su ma sun koyar da ainihin wato sihiri. Allah maɗaukaki ya ce, wa ma unzila alal malakaini, kuma ba a saukar da sihiri ba akan mala'iku guda biyu, bi Babila, a birnin Babila, Haruta wa Maruta, wato sunayen mala'ikun kenan, Haruta da Marut. Wato abin da wannan aya take nuna mana, Yahudawa suna so su yaɗa tsafi, amma sun san tsafi bai da kyau, to sai suke dangana shi zuwa ga bayin Allah domin su sama masa kasuwa. Da farko suka ce Sulaimanu shi yake yi, ai wannan kasaita ta sama duk ku ba ku sani ba, tsafi ne. An gani ko? Sannan kuma suka ce ai mala'ikun Allah ma ai su ma shi suke yi, ai abin nan Haruta da Maruta wanda suke a birnin Babila, ai su ma abin da aka sauka musu kenan na tsafi a birnin Babila. To kaga wato danganta mummunan abu zuwa ga kyawawan mutane, kaga wannan wato hanya ce ta Yahudawa. Idan ana so a sama wa abu suna, wato sai a dangana shi. Kaga koda masu koyi da Yahudawa a cikin al'umma Annabi, ayan suka kirkiro abu sai ga suna dangana shi da manya, ko ba ka ba? Ko kuma ka ga mutum mai barna yana tsakiyar barna iya wuya, amma sai ya ce ai shi dan wane ne, shi kuma wane jikan wane, jikan wane. Can sai ka ji ya daka tsalle sai ya ce ai jikan Hassan ne, dan Fadima, jikan manzo Allah. Ko ba haka suke yi ba? To ka gani, wai wannan wata riga alfarma ce ya sa wa kansa, wanda da ita zai amfani ya rufe idon jahilai, sai ya ce a kai manya, ai jikan Annabi ne. In kai masa inkari sai ya ce kai ka kiyaye kanka, jikan Annabi kake cewa kaza kaza. Ba a duba yawwa, ko a ce Ahlul Bait, ba a duba ainihin abin da yake kira zuwa gare shi ko ainihin abin da yake yaɗa wa mutane. Sai ga mutum ya zo da tafkekiyar bid'a, hanya ɓata ce kawai, amma sai a ce kakan wane ne, shikenan sai wannan ya rufe ido, ba a kallon aikinsa, ba a kallon maganarsa, kurin kakansa ake duba. Kuma da yawa an bincika za a ga ƙarya ne. Ina ba ta fahimta. Kaga wannan Yahudanci ne, ko ba ka ba? Hanyar Yahudawa ne, suna so su yaɗa tsafi, suka danganta ga annabin Allah, suka danganta ga mala'iku. A to abin da aka ce annabi yayi, mala'ika yayi, a sai ka runguma ko? To Allah tsare mu da sharrin su. Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, kuma ba a saukar da sihiri ba akan mala'iku guda biyu, bi Babila, a birnin Babila, Haruta da Maruta, wato mala'ikun nan da ake cewa Haruta da Maruta. Wato shi birnin Babila wani gari ne tsoho ainu wanda yake akan kogin Furat. Wato Iraki, ƙasar Iraq tana da wasu koguna guda biyu masu tarihi, ɗaya ana ce masa Dajla, ɗaya ana ce masa Furat. Koguna ne wanda su ne ainihin tushen albarka da rayuwa a wannan yanki gaba ɗaya wanda ake cewa Iraki. Asimatul Babiliyin, wato shi wannan gari shine hedikwatar Babilawa. Babilawa wata al'umma ce daga cikin tsofaffin al'ummai wanda suka samu ƙasaita sosai, suka gina manya-manyan birane, suka gina fadoji, suka yi mulkin duniya. Ya ce sun rayu a tsakanin wannan koguna guda biyu da na ambata, Dajla da kuma Furat. To shine Yahudawa suke cewa a wannan birni, wato a nan ne aka saukarwa da mala'iku a ainihin wato tsafi. Ƙultu, malam mai littafi, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, ya ce na ce ƙissatu Haruta da Maruta, wannan ƙissar ta Haruta da Marut, wa ja'aluha hujjatan ala ta'allumi sihiri, da kuma sanya ta ta zama hujja akan koyon tsafi, wal amal bihi, da kuma aiki da shi. Yace khilaful aqli, wannan ya saba wa hankali, wa shar'i, kuma ya saba wa shari'a, wal waqi'i, kuma ya saba wa haƙiƙanin abin da yake nan, wato ya saba wa gaskiyar al'amari yadda yake. Domin a shari'a ya tabbata cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka yi tarayya a kai daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittanibu sab'al mubiqati, ku nesanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Qalu ya Rasulullahi wa ma hunna? Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, suka ce ya manzan Allah, waɗanne abubuwa ne guda bakwai masu halakarwa? Ƙala, sai manzo Allah ya ce ashirku billah, da farko yin shirka da Allah subhanahu wataala, wa sihir, sa'annan ya ce da kuma tsafi, wa qatalun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, da kuma kashe rayi wacce Allah ya haramta a kashe ta sai dai da gaskiya ko da haƙƙin kashe ta din, wa akalin riba, da kuma cin riba, wa akali malil yatim, da kuma cin dukiyar maraya, wa tawalli yawmaz zahafi, da kuma gudu a ranar fama, wato ana gwabza yaƙi da kafirai mutum ya gudu, shi ma wannan haram ne, yana halakarwa. Wa qadhfil muhsanatil mu'minatil gafilati, da kuma yi wa mata muminai gafilallu, wato ma'ana wanda suke harkar gabansu ba ruwansu da kowa, a yi musu ƙazafi da zina. To waɗannan abubuwa guda bakwai, wato manzo Allah ya ce ku guje su domin masu halakarwa ne. To kaga a cikin jerin guda bakwan nan tsafi ya zo nan batu, shirka ce kawai gaba da shi, ina fata an fahimta. To kaga dangana irin wannan ga manyan bayan Allah kamar Sulaiman da kuma mala'ikun Allah tsarkaka, babu shakka wato ƙarya ce tsagwaranta. Shine ya ce ya domin ya saba wa shari'a. Haka nan kuma alwaƙi, wato ya saba wa haƙiƙanin abin da yake ƙasa. Domin hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ruwaito wato daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce wasu mutane sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da bokaye, abinda bokaye suke faɗi menene hukuncinsa. Faƙala lahum rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu laisu bi shay'in. Annabi ya ce bokaye ba komai ba ne, ƙaryar banza suke yi, ba su ba kowa tsoro, su ba komai ba ne. Ƙalu, sai masu tambaya ɗin nan suka ce ya Rasulallah, fa innahu yuhaddithuna ahyanan bi shay'i yakunu haqqan. Suka ce yanda lamarin yake ya manzo Allah, bokayen nan fa wani lokaci suna ba da labarin abu kuma sai ya zama gaskiya ne. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilkal kalimatu minal jinni, in kun ji sun faɗi abu ya dace da gaskiyar abu yadda yake ya faru, ya ce kalma ce daga aljanu, ya kaɗifu hal jinniyu, aljani yake fusgo kalma ko ya sace ta daga sama, fa yuqirruha fi udhun walihi, sai ya jefa ta a cikin kunnen majibincinsa na bokaye, fa yakhludu fiha akthara min mi'ati kadiba, shi kuma boka sai ya ɗau wannan kalma ɗaya sai ya gauraya ta da ƙarya sama da 100, sai ya zo ya raba mutane. Wato su bokaye abokan hulɗar shaidanu ne, shaidanu na aljanu. Su kuma shaidanu na aljanu Allah ya ba su dama su yi sama, amma dai ba sa ƙetare sama ta ɗaya. Saboda haka suna zuwa suna satar ji. Idan suka sato kalma ɗaya daga wajen mala'iku wacce take gaskiya ce, to sai su jefo wajen ainihin wato abin nan bokaye. Su kuma bokaye sai su ɗau kalmar nan guda ɗaya sai su gauraya ta da ƙarya 100. Kalmar nan wacce take gaskiya ce sai su gauraya ta da ƙarya 100 sai su raba mutane. Kaga wannan babban algushi kenan ko? Algushi irin babbaɗin sosai. To don haka ne wani lokacin sai a yi dace boka ya faɗi magana sai ga in ma dai ta faru yadda ya faɗa, ko kuma rabinta ya faru, ko rabin rabinta kwata ya faru, ko sudusinta ya faru, ko kuma wani abu mai kama da wannan ya faru.
Kuma shikenan sai a je a ta yadawa, ai shi ya ce kaza, kuma kaga ya faru. Shikenan duk wannan sai ya rufe idan mutane. Ko da nan gaba ya dan tattaba ƙarya kuma biyu, uku, huɗu, duk sai a rufe ido da wancan abin na farko. Ina fata kun gane wannan. To kaga wannan shine tonan asirin bokaye da mutane suka fitintu da su a yau, wanda kasuwarsu take ci abin mamaki. Kai ka ce ba a shekara 40 ana da'awar sunna ba a Najeriya, ba dare ba rana. Har yanzu kullum muka buɗe rediyo za mu ji ɓarnar da bokaye suke yi, musamman a cikin birane da ƙauyuka. Za a ga boka yana zaune, za a zo a kawo masa kuɗi, ya ce a kawo kaji, ya ce a kawo ɗan akuya mai roɗi-roɗi, ya ce a kawo kaza baƙa suƙul, ko ya ce a kawo mai wake-wake, ko ya ce a kawo wacce ta fara ƙwai bata ƙyanƙyashe ba. Duk wani kwane-kwane zai yi, a kawo masa ya cika tukunya, ya ce ya ƙoshi, a kawo bunsuru ko har da bujimin sawa. To garin a kawo wannan, a kawo wannan, kuma sai ga wani lokacin ya haɗa da matar da take kawo ya buge. Kwanan na aka ba da labari a rediyo, wata tana ta je wajen boka wai ya taimake ta ya koran mata kishiya. Ya ce shikenan babu komai, wannan an gama, tafi ki kawo kaza, tafi ki kawo kaza, tafi ki kawo kaza. Daga nan kuma shikenan sai nuna mata cewa to kuma akwai wani asiri, amma shi wannan gaskiya ga yadda za yi. Sai ya rubuta shi akan zakarinsa, ya sadu da ita, to magana ta gama kamar yankan wuka. Shikenan ita kuma ido ya rufe, ga shaidan dama ya biyo ta dama ya biyo ta hagu, yana ziga yana tsikarinta. Shikenan shi kuma bokan nan yana yin lalata da ita sau ɗaya, shikenan sai mai da ita kamar matarsa. Kullum in mijinta ya tafi kasuwa sai ta ɗora tukunya ta girka abinci, sai ta kawo mai ya ce ƙoshi, bayan ya ƙoshi sai ya lalata da ta koma gida. Yanzu akwai musibar da ta wuce wannan? Akwai asarar da ta wuce wannan? Kuma ga musulmi mai sallah, ga musulmi mai sallah. Saboda haka lallai Ahlus sunna akwai aiki akan mu har yanzu. Wani lokacin idan na duba abubuwa guda biyu, to sai dai a gode Allah, sai in ce wai ina aikin da muka yi na shekara 40 wanda malamanmu suka faro muke ciki yanzu. Idan na dubi yadda in bikin bid'a ya zo gari yake cika makil, musamman manyan biranenmu kamar Kano, idan aka zo irin yawace yawacen nan na bid'a sai ga gari ya cika, sai ka ce ina aikin da aka yi na shekara 40. Haka nan in ka ji labarin tsiyar da bokaye suke yi, akwai wani bokan da aka ba da labari, wai ɗaliban jami'a ne, saboda asara ɗaliban jami'a ne suka je wajen boka wai ya taimake su su ci jaraba. A rediyo fa na ji wannan. Kun san abin da ya ce da su? Wai sai sun kawo budurwa faratas, amma fa ba wacce take shafa mai ba. Me ake ce da wannan shafa mai? Bleaching, yawa. Shi baya san mai bleaching saboda lamarinsa gaskiya ne. Kun san bleaching ko ƙarya ne? A kawo masa budurwa fara amma wacce ba ta bleaching. Kuma yaran nan suka tafi, mala abin takaici, ya aka yi suka samo masa budurwa, kuma ya zo ya lalata da ita, kuma a kama shi yana faɗi a rediyo, ya gaskiya an yi haka. A cikin birane irin namu, kaga wannan akwai ban takaici a ciki, kuma akwai abin da yake nuna cewa lallai akwai sauran aiki, dole sai an zage dan tsaye, akwai sauran aiki. Sannan kuma hukumomi su ma su riƙa yin aikinsu, hukumomi su yi aikinsu. Abin da ya sa na ce hukumomi su yi aikinsu, saboda wani abu in ka duba za ga kama akwai ɗaurin gindi. Yanzu zan ba ku wani labari za ku yi mamakinsa. Ko kun san har yau har gobe a cikin Kano akwai sarkin bori? Sarkin bori. Kuma sarkin borin nan hukuma ta yadda da shi. Saboda haka yanzu a Kano ana bori a hukumance. Sarkin borin nan har taro yake na shekara, duk shekara yana yin taro. A hukumance mana, tunda gwamnati ta san da shi, yana kiran mutane taro, ya kira 'yan jarida da gidajen rediyo a zo a ɗau abin da yake yi. Kuma wai har bayan ya gama taro ma wai shi ma yana fidda jawabin bayan taro. Kusa da Ramadan ɗin nan ya yi taron samala a Kano, kusa da Ramadan ɗin nan, ina jin bai kai sati 2 ba a fara azumi, ya yi taronsa. Kuma wallahi ni na ji muryarsa a rediyo. Daga cikin abubuwan da yake faɗi, wai yanzu sun gana da aljanu kuma za su raka su, kuma sai baɗin Allah ya kai mu. Saboda haka su ma a ba su dama, kamar yadda malamai na musulmi da kirista suke addu'ar samun zaman lafiya, su ma a ba su dama za su roƙi aljanu su taimaka a zauna lafiya. Sai kai mamaki. To idan aka ce an yi irin wannan a Kano jihar shari'a, Kano jihar Hizba, kun san jihohi 12 na arewacin Najeriya suna yin shari'a, amma babu kamar Kano a gaskiya wajen kwatanta shari'a.
Kun san akwai hizba hizba a wasu jihohi da dama, amma gaskiya Hizba Kano ta fi girma, ta fi ƙarfi, ta fi aiki. To amma ga abin da yake faruwa a ƙarƙashin hancin Hizba, sai kai mamaki. Saboda haka wani lokacin kama akwai ɗaurin gindi, ina fata an fahimta. Da haka ne muke kira ga hukumomi da cewa irin waɗannan mutane bai kamata a ƙyale su suna yin abu a buɗe. A ce wai sarkin bori ya tara masu bori wai daga nahiyoyin jihar Kano, wai sun zo gari kaza. Bara a wani ƙauye yayi, bana a cikin Kano yayi. Ina kallon ɗan unguwar da aka yi a unguwarsu, ga can. A unguwarsu aka yi. A gani? To ai kaga sai jahilai su ce wannan karɓaɓɓen abu ne, ko ba haka ba? To Allah Ubangiji ya sauƙi. Na'am.
Ɗaurin gindin da suka samu ya biyo bayan su shugabanni, bari mu ce na siyasa, da manya-manyan sarakunan da suke amfana da su.
Gaskiya ne.
Domin suna zuwa suna sihirantar da su, suna ganin abin da suke yi ɗin nan gaskiya ne. Ni yanzu haka a ƙauyen gidana, in ka lissafa gida ɗaya, biyu, to na uku na sarkin bori ne na Sumaila Local.
Subhanallah.
Kuma wallahi duk shekara idan suna biki, in dai har na je garin, to sai dai in yi bacci dai kawai bisa haƙuri.
Amma ba sa bari a yi bacci.
Wallahi ba su bari a bacci. Kuma lasifika za su ɗaura manya-manya kamar ana wa'azin ƙasa.
To kuna ji jama'a.
Kuma bayan haka idan aka ce wani lokaci ne haka, za ka riƙa ganin manya-manyan motocin da suke zuwa gidan shi wannan ɗin. Kuma gashi ƙazami.
Wani ƙarin abun haushi kenan. To abin da darakta ya faɗi gaskiya ne. Shi wannan ɗaurin gindi ba zai rasa dalili ba. Domin daga cikin shugabannin siyasa da shugabannin gargajiya akwai waɗanda suke ta'ammali da bokaye, wannan kowa ya sani. Da ma manyan 'yan kasuwa jahilai akwai wanda suke ta'ammali da bokaye. Yana daga cikin dalili idan siyasa ta doso za ka ji yara suna yawan ɓata, ana yanke kawunansu. Duk aikin bokaye ne, ko ba haka ba? Da sauran irin waɗannan abubuwa. To kun ji yanzu yadda ake da sarkin bori na jiha, akwai kuma na local government. Ga yi kusa da daraktan mu maiki. Eh, kuma duwa Kano, local government ɗin ta Kano. To haka wannan wato babban musiba ce. Ga abu ƙarara a cikin Alkur'ani, Ubangiji yana abin nan, Ubangiji yana bayaninsa cewa kafirci ne. Ga hadisai ingantattu wanda Bukhari da Muslim suka yi tarayya a kansu, suna cewa kafirci ne. Amma kuma an bar mutanen nan suna operating da rana, wanda masu laifi ne kamata ya kama su. Yanzu sarkin borin Kano, me bambancinsa da wannan dujalin yaron da aka kama? Wannan wane ne? Wani yaro dujal wanda yake shi a ɓoye aka kama shi a Kano kwanan nan. Ai kuna da labarinsa, yana nan ana kai shi kotu har yau ko? Eh, Abdul Jabbar ake ce mishi. To ai ba bambanci da shi da wannan. Ba bambanci da yaron da kotu ta ɗaure a cikin wannan satin shekara 24 saboda ilhadi. Eh, Mubarak Balawa, saboda ya ce bai yarda da Allah ba. Ba bambanci da shi da wannan. Shi wannan fa ya fito fa ya ce wai a ba su dama su nemi taimakon aljanu. Akwai mai neman taimakon aljan in ba mushriki ba? Ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu din take? Eh jama'a. To Allah ya sauka. Wa kadhalika ma nusiba li nabiyillahi Sulaiman min dhalika. Yace haka nan abin da aka dangantawa Annabi Sulaiman na wannan abu, wato sihiri, shi ma duka ƙarya ce. Fa innaha min alqasasil haddama. Wannan duk magana shi Abubakar Mahmud Gumi ne, yadda inda can ya faro ya ce qultu nace, ya ce fa innaha, ita wannan kissa, min alqasasil haddamati lil aqidati islamiyya, suna daga cikin kissoshi waɗanda suke rushe aqidar musulunci, domin da haka ne ake mai da musulmi kafirai. Da yawa daga cikin wanda suka yadda da bokaye sun yadda wai Annabi Sulaimanu yana da wani zobe, wai khatamu Sulaimana, wai zoben Sulaimanu, idan ya sa shi a hannunsa shine aljanu suke jin tsoronsa, su ne masa biyayya. To saboda haka sai a samu wani katon kazami kamar wanda darakta yake faɗi, sai ya ce shi ma yana da irin wannan zoben. Akan haka sai ya lalata da mata aure, sai ya karɓi kuɗi masu yawa a wajen alhaji jahili, sai ya ce zai biya wa ɗan siyasa buƙata, sai ya ce zai taimaki sarki ya gaji kujerar gidansu ko karaga gidansu, sai ya gadi ya shafe hankulansu ya mai da su arna, shi kuma ya cika ji ya yi bacci. Akwai rainin hankalin da ya wuce wannan, jama'a? To Allah sauka. Fa innahum dhakaru, ya ce su Yahudawa sun ambata a cikin wannan kissa mai rushe aqidan musulunci, annal malaikata alaihim salam, cewa mala'ikun Allah lamma ra'aw ma yas'adu min dhunubi bani Adam, Wai da suka ga abin da ake hawa da shi sama na zanuban 'ya'yan Adamu, ayyaruhum, sai suka aibanta su. Wai mala'iku ne suke ganin kullum bil adama ana hawa da zunubansu. Wannan ya yi kisan kai, wannan ya yi zina, wannan ya ci dukiyar mutane, wannan ya yi ƙarya, wannan ya saba wa iyaye, wannan ya ci gahi nan dai kullum. Sai suka ce kai, waɗannan ba mutanen kirki ba ne, sai suka aibanta mutane. Wara'u annahum la yastahiquna al-khilafata bil ard, sai suka dinga ganin mutane ba su cancanta su zama su ne halifofin Allah a bayan ƙasa ba. Fa amarahumullahu, to sai Allah ya so ya jarrabe su, su mala'iku, saboda sun raina mutane. Sai Allah ya umarce su an bi an yaktaru minhum malakaini lil khilafa, ya ce su zabi mala'iku guda biyu a cikin su, a kai su ƙasa a matsayin khalifofi irin yadda mutane suke, a gwada a gani su da mutane waye zai yi abun kirki, waye ba zai yi ba. Ina fata kuna bin kisar a hankali. Kaga an haɗo kisar da me? An haɗo ta da mala'ika, har an haɗo ta da Allah shi da kansa. Faktaru Haruta wa Maruta, shikenan sai mala'iku suka zaɓi Haruta da Maruta, ‘yan uwansu ne mala'iku. Farakkaballahu fihi ma rakkaba fil bashar min ash-shahawati wa ghayriha. Waɗannan mala'iku biyu da aka zaɓa su zo duniya dan a gwada su da su da mutane a gawa zai fi aikin kirki, sai Allah ya ɗora musu sha'awa irin yadda Allah ya ɗora musu ɗabi'a irin ta mutane wanda ya haɗa da sha'awa da sauran abubuwa. Kun san mala'iku ɗabi'a su daban. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su mala'iku ba su buƙatar abinci, ba sa sha'awa, ba sa ƙiyayya, ba sa soyayya in dai ba ta Allah ba da wanda yake son Allah. Amma misali soyayya ta ɗabi'a ta jinsi su ba santa ba, dan su a cikin su ma ba mace ba namiji. Ka saboda haka zancen soyayyar jinsi bata taso ba. Ba sa jin haushin wani, ba sa hasada wani, ba sa tsarkakakku ne, ko ba ka ba? To amma da yake za a kawo su ne dan a gwada su inda su ne mutane me za su yi, to sai Allah ya sa musu ɗabi'an mutane. Sai aka sa musu yunwa, dole sai sun ci abinci. Sai aka sa musu suna buƙatar hutu, dole sai sun yi bacci. Suna buƙatar inuwa in rana ta yi, suna buƙatar mayafin rufa in sanyi ya yi, suna buƙatar mace idan sha'awar jinsi ta motsa. Ina fata an fahimta. Kuma in sun ga wani ya fi su suna iya masa hasada. Duk da irin waɗannan Allah ya sa musu, to sai ya jefo su ƙasa dan a gwada. Fa habadahuma ila al-ardi, ya ce sai Allah ya jefo su zuwa ƙasa, li yaqdiya bainan nasi naharan, aka ce musu su dinga zuwa duniya suna yin wuni ɗaya tsakanin mutane kamar su ma mutane ne. Wa yarji'a ila sama'i masa'an, amma kullun da yamma za su koma sama su kwana can tare da 'yan uwansu mala'iku. Wa qad nuhiya an shirki, amma da za a sako da su aka ce to ga dokoki irin wanda aka ba 'yan adam: kada ku yi shirka, kada ku yi kisa in ba da haƙƙi ba, kar ku sha giya, kada ku yi zina, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Shikenan fakana yaqdiyani bainan nasi naharan, sai ya zamana kullum suna sakkowa da sassafe su yi wuni guda tsakanin mutane, suna rayuwa kamar mutane. Fa idza amsaya, idan yamma ta yi musu, zakara ismallahi al'azam, sai su ambaci sunan Allah mafi girma, fa sa'ida ila samai, sai Allah ya ba su dama sai su hau sama. To ana nan ana nan, faktasamat ilaihi ma zata yawmin imra'atun min ajmalin nisa'i. Wata rana suna ƙasa ɗin nan suna wunin su da suka saba, sai wata mace wacce take tana daga cikin mafi kyawun mata sai ta kai musu ƙara, tana so su raba mata rigima. Tusamma Zuhura, wai wannan matar sunanta Zuhura. Fa'addat bihim alqadiyya, nan malam ya taƙaice dogon bayani, ya ce a taƙaice dai wannan kes ɗin da ta kai musu ƙara ya kai su zuwa ga su aikata wato duk abin da aka hana su ɗin can a baya. An fahimta ko? Wa allama ha al-ism al-azam, bayan kuma sun aikata duk abin da aka hana su, kuma sai suka tona wani babban asiri, sai suka gaya mata wannan sunan na Allah mai girma wanda shine in sun faɗa suke iya tashi sama. Saboda haka ita sai ta je ta faɗi sunan sai ta tashi sama, su kuma sai suka kasa tashi sama. Wannan ya yi kama da fim ko bai kama da fim ba? A gane ku? Cewa aka wai da ta saba da su, tunda an sa musu sha'awa sai ya zama da suna sha'awarta. To sai ta zo musu da ɗa wata rana. Abinda nake cewa malam ya taƙaita ɗin kenan. Shikenan da aka zo wata rana sai wani ya neme ta, sai ta yadda, sai ya sadu da ita. A da zai neme ta sai ta ce a ba za ta yadda da shi ba sai ya sha giya. Sai ya ce to ai wannan ba komai tunda dai ba mai ganinsa. Sai ya dan koma gefe ya sha giya. Eh, Da ya sha giya, sai giya ta raya masa, ah, to wannan ya zai babban zaga kyakkyawan mace kuma ta yadda da shi, sai ya lalata da ita. Yana cikin yin lalata da ita, sai ya juya, sai ya ga yaron nan nata yana kallonsa. Sai giya ta gaya masa, wannan yaron yana mara rashin kunya, ya yana saduwa da uwarsa yana kallonta. Sai ya tashi ya buge yaro, sai ya mutu. To shine ake cewa giya ummul haba'isi. Kaga ta sa an yi barna saboda shanta. To shikenan, da yawan nan kuma bayan giya ta sake shi, sai kuma ya dawo yana da ahan abu na ƙarshe ta ce, to gaya mun wannan kalmar da kuke amfani da ita. Sai ya gaya mata.
Password kenan.
Eh, password. Kun ji injiniya Allah Ramma ya ce password. Sai ta bashi password ɗin hawa sama. Shikenan, shi sai ya je hawa sama, su kuma sai suka kasa hawa sama. To kun ga babu shakka wannan wato kisa ce wacce ta saba shari'a. Babu mai hankali malami wanda ma ya san mafi ƙarancin abu na addinin musulunci. Yanzu muka faɗi sifofin mala'iku yadda Allah ya sifanta su, eh? Cewa su ba sa saban Allah, suna aikata abin da aka umarce su, ko ba haka ba? Saboda haka ya za su saba Allah tunda Allah ya halicce su ba sa saba masa? To amma a kissa sai aka ce wai an tuɓe musu rigar mala'ikancin, an sa musu rigar basharanci, sun zama yan adam. To irin waɗannan labaran ƙanzan kurege da irin su Yahudawa da almajiran Yahudawa suke batar da mutane. Duk irin wannan labaran har yanzu muna nan tare da su. Shi yasa ko ga abin nan gidajen rediyon mu da yawa ba sa yin ciniki sai sun sa labaran ƙarya. Akwai wani labari da aka dinga yadawa a Kano kwanakin baya, wai shi rai dangin goro. Wallahi malam, rai dangin goro nan ya kashe aure, Allah kaɗai san iyakar auren da ya kashe. Saboda mace da zarar ƙarfe 10 na safiya, ina jin ƙarfe 10 suke sayi, da zarar 10 na safiya yi, duk abin da take manta ma take ta bashi.
Osiris ne.
Eh, wata ta ɗora sanwa sai ta batta, sai abincin ya ƙone. Wata ta sa dutsen guga sai ta bashi ya narke. Wata ɗanta yana kuka ko ya yi kashi ba ya matsarki. Da zarar an fara wannan kai, sai da aka samu a cikin aji wasu mata ɗalibai suna sa air, me ake cewa, su sa rediyo, su sa earpiece, su sa hijabi da niƙabi domin su ji wannan labarin a cikin aji. Malam yana tsaye yana karatu, su ba shi suke kallo ba. Ku duba yadda labari yake kai mutane ya baro su. Don haka ne ya zama wajibi mutane, musamman magidanta, ka kula da abin da ake ji a gidanka. In har ka kai talabijin gidanka, to ka kula da abin da ake kallo. Akwai tashoshin da ya kamata kai blocking nasu permanently.
Arewa 24.
Yawa, kamar Arewa 24 da sauran irin tashoshin nan na India, Z wace ce, Z World, da sauransu, duk a toshe irin wannan duk inda ake Eh, Bollywood, yawa, ita ce yar uwar Z World, Bollywood, ita ma a toshe ta permanently.
Bollywood.
Da kuma da irin wannan masu nuna wannan shakiyan yara din, wanda kullun scandal bayan scandal, a ce an ga waccan tsirara a hotel, a ce an yi waccan ciki, a ce waccan ta sha ƙwaya ta haukace, an kai ta gidan makuta. Ta ina za a ɗau tarbiyya wajen waɗannan bayan Allah? Ina za a ɗau tarbiyya wajen waɗannan? To labari yana iya kai mutum ya dawo da shi. Don haka gidajen rediyo da gidajen talabijin sai mu yi hankali da su. Kuma wannan haƙƙi ne akan magidanta waɗanda Allah ya ba su amana, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Wajibi ne akan su kula da mai iyalin suke kallo. Wani lokacin sai ya ga da ma ka bar iyalinka su yi kallon irin wannan na Hausar, wallahi gara ka bar su kalli na Tura. Dan akalla in suna kallon Tura suna ji a jikinsu wannan ba mu ba ne, wannan ba yan uwanmu ba ne, wannan ba musulmi ba ne, wannan wasu kaɗan ne, wasu daban ne. Amma in suna kallon Hausawa, suna Hausa, sun sa riga da zane irin na Hausawa, sai su riƙa ji, ah, tunda wannan te me zai hana yi, ina yar ta ce, ni da ita duk ɗaya ne, muna sallah tana sallah. Ina fata an gane sharrin. Saboda haka wani lokacin wannan masu fina-finan na Hausa sun fi ma na Turawa sharri wallahi wani lokacin. Saboda haka sai mu kiyaye. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ya muke da lokaci malam? Akwai saura? Ok. Ya ce wa yarji'a ila aha faktasamat ko wa allamaha il al-ism al-azam, wato suka sanar da ita wannan sunan. Fada adbihi, sai ta yi addu'a da wannan sunan. Wa sa'idat ila sama'i, ta hau sama. Famasa Allahu kawkaban, sai Allah ya shafe ta, ya mai da ita tauraro. Wai shine wannan tauraron da ake cewa zarama ta wata. Kun sa akwai wani tauraro mai haske sosai, Bahaushe yana ce mishi zarama ta wata. To Zuhura ce wannan wacce ta yi mala'iku, wacce ta zolayi mala'iku, amma a faɗar Yahudawa fa. Fa qasada Idrisa. To su kuma mala'ikun nan guda biyu, tunda sun san cewa sun riga sun yi laifi ko kuma sun yi ƙoƙarin tahi sama ma sun kasa, to sai suka yi tunani cewa ya kamata su nemi wanda zai roƙa musu Allah ya musu afuwa.
To sai suka duba babban bawan Allah a wannan lokaci, shine Idrisu alaihi salam. A yanda kissa ta faɗi fa, fa qasada Idrisa, sai suka doshi wajen Idrisu alaihi salam. Wa sa'alahu shafa'a, sai suka roƙe musu ceto wajen Allah. Fa fa'ala, sai ya aikata. Fa khayyarahum Allahu baina azabid dunya wa azabil akhirah. To sai Allah ya ba su zabi, in ma su zabi azabar duniya ko su zabi azabar lahira. Allah ya yadda zai ƙyale su, amma da wannan sharaɗin su zaɓi azaba ɗaya, ba za a ba su gaba ɗaya su tafi ba, za a yi musu azaba ɗaya, ko a ba su a duniya su more, a yi musu azabar lahira, ko kuma a yi musu azabar duniya, in duniya ta ƙare shi kenan su shiga rahama. Faktara al'awwala, sai suka zaɓi na farkon, shine azabar duniya, linqida'ihi amma qalilin, saboda sun san zai yanke bayan lokaci kaɗan. Wa huma yu'azzabani bi Babila, saboda haka mala'ikun nan guda biyu suna nan ana yi musu azaba a birnin Babila ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Wannan yana nufin maganar nan da muke, suna nan ana yi musu azaba. Haka wannan yayi kama da mahadin yan Shi'a kenan. Kun san yan Shi'a su ma da yake yan uwan ɗayan ne, su ma suna da wannan irin tatsuniyar. Wai suna da wani mahadinsu wanda zai bayyana ƙarshen zamani ya ta'adda, zai kashe musulmi. Wai yana nan a cikin wani kogo tun yau kimanin shekara 250, yana nan a cikin kogo yana jira sai rana, sai ƙarshen zamani zai bayyana. To su ma waɗannan mala'ikun wai suna nan yanzu ana yi musu azaba. Wa huma alladhani allamahum Allahu sihra, wai suka ce to waɗannan mala'ikun su ne Allah ya sanar da su tsafi, fitnatan linnasi, domin jarrabar mutane. Wa yu'allimanihim sihra, su kuma mala'ikun suka dinga koyawa mutane tsafi, amma fa ba'dal inzari, bayan sun musu gargaɗi. To nan ne ƙarshen maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai ya ruwaito maganar wani malamin magabaci domin ya ƙara ƙarfafan maganarsa. Ya ce ƙalal Imamul Jamal, wato Imam al-Jamal ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya ne, ya ce fa hadha mimma la ta'wila alaihi, ya ce to wannan kissa tana daga cikin abin da ba a dogaro da ita, ba a gaskata ta, limama daruhu ruwayatul Yahudi, ya ce domin madogarar ruwayar Yahudawa ne, ma fihi min mukhalafatil adillatil aqli wan naqal, tare da cewa sun saba wa dalilai na hankali da na ruwaya. Ina fatan gane ko? Qultu, har yau dai sai malai ya dawo yana magana, ya ce nace wat tarihu yukazzibu, bayan ma ya saba wa hankali, ya saba wa shari'a, ya ce to tarihi ma yana ƙaryata wannan kissar. Yace likauni Idrisa, domin kasancewa Annabi Idrisa alaihi salam qabla tufani, ya rayu ne tun kafin ayi tufana. Kun san an ce mala'ikun da suka yi nadama sun tafi wajen wa ya musu ceto? Sun tafi wajen Idris. To malam ya ce ai Idris ya rayu tun kafin tufan. Shi kuma wannan garin Babila da aka ce a nan aka saukar da su wannan mala'iku, ba a kafa garin ba ma sai bayan tufana. To haka ya za a haɗa tsakanin biyun? Kaga ba za su haɗu ba kenan. Don haka ya ce tarihi ma ya karaita wannan. Ya ce wa kama nafallahu nisbatar sihir li nabihi Sulaiman, kamar yadda Allah ya kore danganta tsafi ga annabinsa Sulaiman, fa kadhalika nafa inzalahu alal malakaini, haka nan Allah ya kore cewa an saukar da tsafi ga mala'iku biyu. Wa qala, ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, su mala'ikun nan da aka ce wai suna sanar da mutane tsafi, wai ba sa sanar da mutanen hatta ya kula, har sun ce musu, har sai sun ce musu inna ma nahnu fitnatun, mu fitina ne, fala takfur, don haka kar ka kafirta. Kaga sai a kawo wani abu wanda ya kama da gaskiya, ko ba ka ba? Mala'iku suna koya bata, amma sai sun yi gargaɗi, wanda ya bata shi ya zaba da kansa. Fa yata'allamuna minhuma, ya ce ballantana a ce mutane sun koya daga wajensu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da suke amfani da shi su raba tsakanin mutum da matarsa, bi an yubaghidu kullam min al-akhar, bi an yubaghidu kullam min al-akhar, wato su sa kiyayyar kowa zuwa ga dan uwansa. Wato kun san yana daga cikin abin da masu tsafi da bokaye suka kware, raba masoya, raba miji da mata, ko kuma raba miji da kishiyar mata, ko ba ka ba, da sauran da irin wannan abubuwa, ko a raba mutum da babban ɗansa wanda ake ganin da zarar ya mutu shi zai gadon iyalin gaba ɗaya misali, ko a raba mutum da babban hadiminsa kamar ma'aikaci ko ɗan siyasa ko sarki ko ma wani babban malami ma da wani babban almajirinsa mai hazaƙa, shi ma sai a ce to kaga wannan, musamman almajirin ba ɗansa ba ne na jini, sai a ce to kaga wannan malamin ga yayansa, amma wani bare ya zo duk ya wuce gabansu.
Wai ba za a duba shi Allah ne ya masa baiwa ya iya ba, ko kuma yana yin ƙoƙari, yana hore dare, yana menene menene, sai a ce gashi nan ya zo bare ya tura 'ya'yansa na cikinsa, saboda haka ya kamata a kore shi da sauran irin wannan abubuwa. Wato raba tsakanin masoya. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, Ubangiji ya ce kuma su ba masu cutar kowa ba ne da shi tsafi, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Wato ko da suna yin haka din, ballantana ba sa yi, to ba za su cuci kowa da shi ba sai wanda Allah ya so su cuce shi, domin komai sai da nufin Allah yake faruwa. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, kuma suna koyan abin da zai cuce su a lahira, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su a duniya ba. Zai cuce su a lahira domin ya hana su koyan addini, sun ɓata lokaci wajen koyan tsafi, kuma ba zai amfane su a lahira ba, kuma ba zai amfane su a duniya ba, saboda ba sa iya yin komai da shi sai Allah ya so. Wa qad qala ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗi kuma a cikin wata aya, wala yuflihu sahiru haythu ata, mai tsafi baya yin nasara duk ta inda ya zo. Wala qad alimu, Ubangiji ya ce kuma lallai su sun sani, wato Yahudawa, lamanishtarahu, wanda duk ya ba da littafin Allah ya musanyo tsafi, ma lahu fil akhirati min khalaq, to bai da rabo a lahira, wato bai da rabon aljanna. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, Ubangiji ya ce tir da abin da suka musanyo suka ba da kawunansu, wato tsafi, sun ba da ransu, sun halakar da ransu, sun musanyo wato abin da ko a duniya ya amfana, amfana kaɗan ne, ballantana kuma a lahira bai da amfani ko kaɗan. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamuna, inda sun san haqiqata ma yasiruna ilaihi, haƙiƙanin abin da suke komawa gare shi na azaba, ma ta'allamuhu, da ba su koyi shi wannan tsafi ba. To wannan aya wacce kamar za ku lura tana ɗaya daga cikin dogayen ayoyi na Alƙur'ani, wato muhimmiyar aya ce ƙwarai da gaske, kuma banda muhimmancinta na duka, mu nan tana da muhimmanci na musamman, saboda abubuwan da na gaya muku da abubuwan da kowa nan ya sani. Inda za a ce kowa ya faɗi labarin da ya sani dangane da sharrin masu tsafi da sharrin bokaye da cutar da suke wa wannan al'umma, su cuci al'umma a cikin aƙidarta da imaninta, su cuce ta a dukiyarta, su ci mata dukiya bisa ƙarya, su cuce ta a mutuncinta, saboda ɗaya daga cikin mafi munin abin da bokaye suke lalata da matan aure, da lalata da zawarawa, da lalata da 'yan mata masu neman miji. Aikinsu ne wannan. Saboda haka wannan annoba ce wacce ya kamata al'umma ta tashi ta maganinta ta duk hanyar da shari'a ta yadda kuma take iya yiwa. Da haka su malamai, abin nan, wanda za su fara wa'azi su ne manyan nan, 'yan siyasa da sarakuna da sauransu, waɗanda suke patronizing, wanda suke cin kasuwar waɗannan bokayen. Shi za a boka ya yi ƙasaitaccen gida, boka yana da babban mota, ko ba haka ba ne malam? Eh, ina tuna akwai wani tsohon boka da can sanda babu waya. Kun san sanda babu waya irin wannan, kun san waya tana yin wuya, ko ba haka ba ne? To muka ga bokan nan ya zo ɗan shago ya buɗe ya sa labule, amma sai aka sa masa sabuwar waya. Kuma sabuwar wayan nan, ku duba yadda waya take tsada da, amma in kaje kace masa da Allah malam dan ba na ruwan buga, sai ya ce buga dai inda kake so, saboda ba shi ke biya ba. Kuma kai bayan da director ya ce, sai ga manya suna zuwa suna fakin, manyan mata da manyan maza. To lallai ne a tashi tsaye a raba manya da wannan, domin an raba manya da su, wannan zai zama ya rage ƙarfinsu kuma ya rage musu kasuwa. In za su fito su yi noma, ainihin wato su fito da yawa, za ga kattun banza ne abin nan. Malam, ina ganin lokaci ya yi ko? Walau annahum, mu ƙarasa ta to.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Lallai wannan ƙarashen ta ne. Ya ce walau annahum ayal yahud, inda su Yahudawa amanu bin nabi wal qur'an, sun yi imani da annabi da alqur'ani, maimakon kame kame, maimakon kirkiro kissoshi, maimakon ƙoƙarin batar da mutane. Wata kauye ce kuma inda sun sa wani shinge tsakaninsu da hukumar Allah ta hanyar barin sabonsa, kamar yadda suke sabo da tsafi misali, wa saddin nasi, da kuma hana mutane anil huda, ta hanya wato su hana musu hanyar shiriya. Yace lamathubatun, da ya zama wani babban lada ne a gare su, min indillahi, daga Allah, wanda yake khairun, shine mafifici. Ai almathubatu min Allah khairun, wato lada daga Allah shine mafifici akan wannan abu da suke yi.
Law kanu ya'lamuna, inda sun san annahu khairun, cewa ladan Allah shine yafi da sakamakonsa na lahira, lama atharuhu alaihi, da wasu fifita bata da tsafi akan ladan Allah ba. Wa kana al-yahudu yuharrifuna al-kalima. Aha, ina ganin wannan shine. To jama'a, saboda lokaci za mu aje wannan karatu a nan insha Allah ta'ala, sai gobe idan Allah ya nuna mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗi daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da za ta ɗauro mun yi, Allah ka gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yan uwa, ana ba da haƙuri kamar yadda sanarwa ya gabata jiya cewa yau aka yi fatan gidan talabijin na Albani TV nan Zaria su fara sa karatun da aka yi mafi yawa sun dako ƙarfe 10 na yau na safe, amma ba a samu sawa ba. Sun ba da haƙuri, insha Allah gobe za a ci gaba da sa wannan karatu. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan al'amari, Allah ya saka musu da alheri. Sannan jiya asusunmu na jiya an samu ₦4,000 da ₦100 ba ₦10, ₦4,000 da ₦100 ba ₦10. Muna